Sau nawa ne Allah subhanahu wataala ya faɗi kalmar wattaqullaha a cikin Alƙur'ani mai girma? Dan abu kaɗan sai ka ji an ce ittaqullaha, wattaqullaha, fattaqullaha, ko? Na'am. To ƴan uwa, muna son mu san adadin kalmar wattaqullaha sau nawa ne ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
Assalamu alaikum. Akramukallahu, barka dai. Na'am, wattaqullaha da fattaqullaha a cikin Alƙur'ani mai girma. Gaskiya ne, in mutum yana kewayawa, yana yawo a cikin Ƙur'ani, sai ka ji wani guri an ce wattaqullaha, wani guri kuma an ce fattaqullaha. Gaskiya ne, lallai wattaqullaha su ne masu yawa, su ne ake ba da su yaƙin guda 30 daidai a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ta ɗauki 10, kaulasan ya ɗauki 20, sai a ce yaƙin wato 30 kenan. Abin da ya sa yawanci in ka ji an ce wattaqullaha, gaba ɗayansu guda 30 ɗin duka suna zuwa ne a cikin sura a madaniya, ba sa zuwa a cikin sura makiya, in banda guda ɗaya tak shine kiloga ya zo a cikin sura a makiya. Abin da ya sa haka kuma saboda a Madina, zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a Madina, to an riga yawanci an shiga musulunci, sai ayoyin hukunce hukunce ne yawanci a Madina. Za a faɗi hukunci kaza, kaza kaza kaza, an gama faɗin hukuncin kuma sai a ce to wattaqullaha, a ji tsoron Allah, kar ai kaza, kar ai kaza. Yawanci ana ake faɗan su, to su suka fi yawa. Kaga kaman ko na farko, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an tatul buyuta min zuhuriha walakin al-birru man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha. Kaga haka magana ta ake. Ko na ƙarshe ma can da aka faɗa, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Kaga nan ma hukunci ne, magana sakin mata da sauransu. To duka ayoyin hukunce hukunce ne yawanci zaka ji ana magana wattaqullaha din, wato a ji tsoron Allah. A Madina yawanci hukunci aka ta yi. Ayoyin Makka kuma da surorin Makka kuma zaka ji yawanci suna magana ne akan ko akan tauhidi ko kuma akan falalar aljanna. Yawanci in ka ji an yi magana akan aljanna da abin da yake cikinta na alheri da ni'ima, an buɗe abin a fili, to yawanci ayoyin nan kowannen surorin duka surorin makiya ne, da a Makka aka yi ta faɗa. Yanzu kaga kaman irin su kulu wa sharabu, da inda ka an ce kulu wa kulu wa sharabu kaza kaza, in dai ka an ce hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kulu wa sharabu hani'an bima kuntum ta'maluna, duka wannan ayoyin Makka ne. In ka ji kamar irin ana faɗar irin su abin da ake cikin aljanna, wa kawa'iba atraban wa hurin inun ka amsali makanun, irin su wannan duka a Makka ake yi. Irin su inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraba, maganar aljanna ake yi. Duka ayoyin Makka ne. In ka ji ana so ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjiran yufuna bin nazari, irin wannan. Wai irin su abin nan wasu ƙaunanin ka asin kana mizajuha kafura, duka wannan ana magana a Makka ne saboda ana ta jawo mutane su ga musulunci. Ko kuma kaji ana magana akan ayoyin tauhidi irin su alhamdulillahi kaza kaza, to yawanci duk a Makka ake wannan. Irin su kaji ana maganar khalaqa samawati wal arda kaza kaza, yawancin su duk ayoyin Makka ne. Irin su wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda kaza kaza, duk yawanci zaka ji a Makka ake wannan saboda ana so a kafa tauhidi. To wannan dai su guda 30 ne, ga inda suke fara, ga inda suke karawa, ga inda suke karewa. Su kuma akwai kishiyar su, su ne fattaqullaha masu fa, su kuma ana ba da su yawan guda 16. Su kuma akwai fattaqullaha wa ati'uni, su kuma guda 10 daidai. Akwai ɗaya a cikin Ali Imrana, ɗaya kuma a abin nan, a cikin abin nan, a izifin kula walau cikin Zukurufi kenan. Sai kuma guda 8 a cikin Shu'ara'i, in ka haɗa sun zama guda 10 kenan, wanda suke cewa fattaqullaha wa ati'un. Shi wancan wattaqullaha da ya kiloga a cikin Hijiri yake, wanda ya zo wattaqullaha kuma ba a cikin sura madaniya ba, ya zo a cikin sura makiya, yana a cikin Hijiri, inda Allah yake faɗa wattaqullaha wala tukuzun, kisar Annabi Lut da mutanensa. Akwai wattaqullaha wala tukuzun, akwai kuma fattaqullaha wala tukuzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Akwai mai fa, akwai mai wa, kowane ana ba da shi tilo tilo. Akwai kuma irin su almuttaqina. Ayoyin takawa suna da yawa sosai. Allah ya yi ta maimaita kalmar takawa da yawa a cikin Qur'ani mai girma. Akwai wanda suke zuwa da ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, duk su ba fattaqullaha ba ne, ba wattaqullaha ba ne, su kawai ittaqullaha suke zuwa, ana ba da su guda 7. Akwai in tattaqullaha guda ɗaya, akwai falle taqullaha guda ɗaya shi ma wanda yake cikin falle taqullaha wal yaqulu qawlan sadida, inda za a yi maganar rabon gado ɗin nan. Haka dai suke zuwa. Akwai almuttaqina guda 25, ana ba da su ƙaho. Akwai almuttaquna, ana ba da su guda 6.
Akwai a cikinsu akwai inna lil muttaqina guda uku, akwai kuma innal muttaqina guda shida. Su wannan suna ɗan bada wahala gurin riƙewa harjinsu, musamman ga wanda yake rubutu masu satu. Mutum sai ya zo ya kasa gane wanne ne inna lil muttaqina da kuma innal muttaqina. Su inna, in dai aka ce inna lil muttaqina, to gaban ba za a ce fi ba. An gane? Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, inna lil muttaqina mafaza, dama su uku ne. To kaga ba za a ce fi ba, amma in dai aka ce innal muttaqina, to sai an ce fi a gabansa. Fi muqamin ne ko fi jannatin wa uyun ko kuma fi wani abu dai, sai an sa fi a gaba. To wannan sai ka bashi cewa innal muttaqina ne, ba inna lil muttaqina ba. In dai akwai fi a gabansa, to zai zama innal muttaqina ne. Su wannan guda shida, wannan guda uku ake ba da su, wannan baddin, wannan kuma ba'in. To haka dai akwai irin su a taƙawe, akwai littaƙawe guda huɗu, akwai bittaqawe guda ɗaya. Awa mara bittaqawe shine guda ɗaya, su kuma littaqawe guda huɗu. Haka dai akwai kuma irin su a taƙawe gaba ɗayan su, kai suna dai da yawan gaske. Gaskiyar magana, akwai aya ɗaya ma da Allah ya maimaita kalmar taƙawa a cikin ta har sau uku a cikin aya ɗaya. Laysa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahum fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina. A cikin wannan ayar zaka ji Allah ya faɗi kalmar taqawa taqawa har sau guda uku a cikin aya ɗaya. In banda wannan ayar, babu wata aya da Allah ya faɗi kalmar taqawa har sau uku a cikin aya ɗaya. To Allah ya ba mu taqawa, da taqawa ake samun komai, komai, komai da komai, sirrinsa kawai taqawa ne, jin tsoron Allah. To Allah ya ba mu tsoronsa. Har ilimi ma Allah ya ce akwai wanda wattaqullaha wa yu'allimukumullah gaba ɗaya ma. To da haka Allah ya ba mu tsoronsa, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya ba mu ilimi amfani, Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.